Barkanmu da warhaka, kamar yadda kuke gani, gani a ƙaramar hukumar Madobi da ke yankin Kafin Agur Agalawa don tattaunawa da manoma kan yadda suke gudanar da nomansu da kuma abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan Himma Radio TV Kano. Ku biyo mu mu je mu ji abin da za mu tattauna a kai.
Eh, sunana Nafi Hamisu Agalawa. To alhamdulillah, mu abin da za mu tabbatar da shi kullum dai muna roƙon Allah, Allah ya kare mu da lafiya. Domin ba a yin harkar nan sai da lafiya. In babu lafiya ba a magana kuma sai magana ya za a samu lafiya. Saboda haka kullum a da muke Allah ya ba mu lafiya ko mu yi wannan aiki. Idan Allah ya saukar da ruwa da damuna, damuna ta sauka. Za mu zo mu yi shuka, in muka zo muka yi shuka muka nome, za mu sa mata taki. Muka sa mata taki sai mu jira kuma mu ga abin da Allah zai yi. Saboda haka yanzu kaga kamar yanzu ruwan ai kaga can baya an samu ƙarancin sa. Amma yanzu muna kyautata in Allah ya so yadda Allah yake wahalarsa. In Allah ya yarda.
To yanzu kamar nan me kuke nomawa?
Mu nan ba abin da muka sa sama da masara. Masara ce zalla muka sa nan gurin. Amma akwai guraren da muka sa wake kunya huɗu, muka sa masara kunya biyu. Akwai gurin ma da mai muke zallanta. Na'am.
To ya batun samar da taki wanda ake sakawa a gona? Daga ina kuke samo shi?
Taki da layi wa rasulihi muri taki siya miki. Dan kowannan ma da gan shi mun zo zuwa yau aka yi daga shago. Wa'anda ya kamata a ba, ba su ake ba ba.
Kana nufin asalin manoma ba sa karɓar taki sai dai wasu daban?
Gaskiya wasu ne daban suke karɓar takin nan. Ainihin manoma ya kamata gwamnati ta juyo baya ta duba talakanta. In dai tana son manomi ya samu taki a hannunsa, to a dawo tsarin da ake baya, a rinka ba dagatai, masu unguwanni. Masu unguwanni za su bi gida-gida su gaya wa gwamnati ta kawo taki yana gidan dagaci. Saboda haka a ɗan haɗa ɗan abin da za a je a ɗauko a zo da shi unguwanni a raba mutane. Shi ne ainihin na ƙasa yake samun taki.
Magana Abdulrahman Ashiru Agalawan Kafi, ƙaramar hukumar Madobi.
To gashi mun tadda ka a gona, kamar noman me ake a nan?
Noman da muke yi, mu dai ba ma yin noman da ya wuce masara a wannan gona. Kula a shekara kamar dai da sayan ta kusan 20 ne kenan da mallaka wannan wuri. Wanda ya wuce wannan wuri ba abin da ake noma irin masara. To, ƙaramar hukumar Madobi, yankin Kafin Agur, ni dai a matsayina wanda yake manomi ne ni mai zaman kaina. Tsarin ba da taki idan ana so a ci gaba kamar yadda ake yi da, ko ba haka ba ne? To idan aka kama tirela biyu aka zo aka ajiye a gidan dagaci, ta ɗebo wakilanta daga can ba na garin ba, ta zo ta zube mazaɓa mazaɓa. Dagaci ya san kowane gari nasa, ya san masu unguwanninsa. Wannan wakilai na gwamnati su za a haɗa su ga lunguna da saƙuna da mai unguwa ya ƙwaƙulo al'ummarsa, ga amana nan an danƙa maka. To idan an bayar ta bibiya, in ba a bayar ba ta bibiya. To ina ganin idan aka haka Allah da za a ci gaba.
To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance da wasu daga cikin manoma, kuma kun ji abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya da ma yadda suke gudanar da al'amuran noman su na yau da kullum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Himma Radio TV Kano a koda yaushe domin sanar da ku wasu bayanai dangane da manoma.